To, kamar yadda ake gani, za mu ci gaba classification by technical development. Mun tsaya a yes, a second generation, yanzu za mu ɗaura da third generation of computers. So a third generation shi kuma ya fara daga 1964 zuwa 1971. So a nan gurin ne duniyan gina kwamfuta ta ɗau wani sabon launi, wato sabon ɗaukar tafiya mai zafi, wanda kwamfutocin sun fara zama ƙanana, sun kuma fara zama more powerful. Abin da yake ba su mamaki shine a farko farkon generation kwamfutocin they are so huge, ɗirka ɗirka, za su cinye hall, but amma aikinsu mutum ma zai iya yi. You know well, ba za ka iya yi ba, amma dai aikinsu ba wani abin a zo a gani ba ne kamar yanzu wanda suke ga su manya kuma aiki ɗan ƙarami. Sannan kuma mostly ba su da capability na iya yin network. A lokacin babu wani WhatsApp, duk ba wa'innan abubuwan, amma ga kwamfutocin sun cinye ɗaki. So coming down, ana tafiya suna raguwa, ana tafiya suna raguwa, daga haka suna ta haka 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 haka, har suka koma yanzu akwai waya na hannu, iWatch, wanda idan ka saka kawai confirm kana da waya ma kawai a agogonka, saɓanin wanda da hakan is not possible. So akwai wani mutumi da muke kiran shi da Moore. So ya yi wani prediction, mutumin yake cewa technology, it will continue shrinking down, wato technology zai ci gaba da zamowa ɗan ƙarami, zai ci gaba da matsewa yana zama tiny, small. Shi yasa ake kiran shi da Moore's Law. Moore's Law shi ne wannan prediction ɗin, ya ce cewa duk zamanin da za ta zo nan gaba kwamfutoci za su ci gaba da zama ƙanana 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 ƙanana. So Moore's Law ne ya faɗa haka. So a third generation me ya faru daga 1964 zuwa 1971? A third generation a lokacin ne aka yi creating ɗin IC. Idan ba ku manta ba, a wancan second generation an yi creating transistor wanda ya sa kwamfutocin suka zama ƙanana. Sannan transistor bai fi ɗan haka ba ƙwara ɗaya. So da shi ake amfani ake haɗa kwamfutoci. So amma a wannan zamanin sai suka yi creating IC. IC ɗin da bai fi ɗan ƙumbana ba, amma daidai yake da ka sa transistor kamar guda 1000 a cikin nan gurin, ɗan ƙararrami da shi. Wanda da transistor ɗin ya kai hannun nan nawa, amma yanzu transistor ɗin za a yi packaging transistor a cikin ɗan hannun nan nawa kusan guda 1000. So wannan matse su ɗin da aka yi suka zama ƙanana, electricity na saurin passing through tsakanin su domin calculation da kuma computing, sai kasance kwamfutocin saurin su ya ƙaru, efficiency ɗinsu ma ya ƙaru. So wannan ba ƙaramin moment of canji ba ne aka samu a third generation. Moving on, sannan sai kasance da a second generation to first generation suna amfani da punch card ne wurin mu'amala da kwamfuta. Mu yanzu za mu yi mu'amala da kwamfuta sai dai kai through touching screen ɗinka ko kuma kai amfani da keyboard ko mouse. Amma su a wancan lokacin da punch card ake amfani. In ana so kwamfuta ta yi abu, sai a yi punching wani kati, sai a jejjera mata katin, ita kuma sai ta aikata aikin. So aka samu canji a wannan zamanin na third generation, aka yi creating ɗin keyboard da kuma monitor. Keyboard da aka yi typing, monitor kuma ka dinga ganin abin da ke faruwa. Wannan kenan. So a wannan kuma again zamanin ne aka fara creating ɗin operating system, wato OS. Now OS is present. Then abu na gaba kuma, kwamfutocin again become more and more small, suna zamowa ƙanana kamar yadda na faɗa muku according to Moore's Law. So moving on, kun ji abin da ya faru a third generation. Shi kuma a fourth generation, wato 1971 zuwa yanzu, wato present kenan, zuwa yanzu an yi a lokacin da aka yi creating ɗin chip, wato chip era. Ba wancan na ce IC ba, integrated circuit, yana ɗauke da thousands of transistor. To shi wannan chip ɗin yana ɗauke da different kinds of ICs ne a dunƙule da juna. Kowane IC yana ɗauke da millions of transistor. So a dunƙule chip yana ɗauke da millions and millions of transistor a dunƙule a cikin shi. Za ku gan shi ɗan ƙarami, amma kuma is very very big and yana yin abubuwa da dama. Then kuma fourth generation, they become very small and very powerful. Ga su ƙanana amma kuma sai aikin sauri, Ga kuma ƙarfi a tare da su. Wato in na ce ƙarfi, ina nufin computing ɗinsu is way more quick. Then kuma muna da GUI come to existence. So a wannan lokacin ne aka fara creating ɗin graphical user interface. A wancan na baya ana amfani da terminal ne, command line. Da terminal suke mu'amala da kwamfutocin, ba sa ganin graphics kamar yadda za ka ga folder kai clicking, no, terminals ne kawai. So a wannan zamanin fourth generation aka yi creating ɗin GUI. I can remember a tarihin wannan Apple MacBook, I think na kamfanin da suka yi creating wannan GUI ɗin, kamar wani kamfani da ake kiransa da Xerox. Na manta sunan kamfanin, amma zan sa muku, za ku ga kamfanin da suka fara creating Xerox. A nan Windows suka sata idea, haka ma Steve Jobs MacBook su ma suka sata idea. Wannan kenan. Then coming down to fifth generation, shine wato present and future. So za mu ji me present. Presently yanzu kwamfutocinmu suna ɗauke da AI a tattare da su. Kamar yanzu wayan nan nawa tana ɗauke da AI, zan iya shiga na ta magana da AI ɗina, mu fira da shi sosai. Zan iya shiga Alexa in ce, "Alexa," wayana za ta amsa, in ce, "Yi min kaza, sa mun waƙa," through natural language. So shine present wanda muke da shi. Sannan da parallel computing, aka ce parallel computing shine kwamfutocin suna iya processing abu in parallel. In aka ce in parallel, wannan na yin nashi daban, wannan ma na, kamar ma'aikata ne. Da ma'aikatan sai sun jira wannan ya gama aiki, sai wannan ma ya zo ya nashi, wannan ma ya zo. So amma yanzu sai aka samu sai suka rabu, wannan na yin nashi, wannan na yin nashi, wannan na yin nashi. Hakan zai creating ɗin sauri, zai sa a gama aikin da wuri, a yi shi da wuri, a gama da wuri. Parallel computing. Dan kuma sai kwamfutan da ba ku sani ba, ƙila ko kun sani, wanda yanzu ana nan ana ƙoƙarin a yi creating ɗinta, wato quantum computing. Ita kuma kwamfuta ne da take a wani abu da muke kiran shi da qubit state. So in kana so ka san quantum computing sosai, insha Allah a future video zan yi magana akan quantum computing. So yana ɗaya daga cikin kwamfuta da yanzu ake heading. Wato quantum computing da kuke ganin shi is a very very powerful computer, sannan kuma kwamfuta ne wanda akwai magana sosai akan shi. So wa'innan su ne future, abin da present and the future. Currently yanzu muna AI era, sannan kuma ana nan ana ta development akan quantum computing. So sai mun haɗu a darasinmu na gaba. Allah ya bada sa'a test.